Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Babba kuma shahararren malamin addinin musuluncin nan mai tsage gaskiya duk ɗacinta, wato a Sheikh Ahmad Imam, ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi da Malam Lawan Triumph Kano zazzafan raddi tare da ba su amsa da kuma karanto musu asalin carbi a musulunci, inda ya ba su hujja game da raddin da suka fito suka yi wa Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami a game da maganar da ya yi na cewa shi yanzu ya gano cewa yin amfani da carbi ya halatta, ba bid'a ba ne. A da yana kan fahimtar cewa yin amfani da carbi bid'a ne, hatta kai ga yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zafafa wajen idan suka ga mutum yana amfani da carbi su ƙwace su tsinka, wanda kuma nasiha za su yi masa, su yi masa nasiha akan su daina. Amma yanzu ta kai ga ya gano cewa gaskiya yin amfani da carbi ba bid'a ba ne ba, ya halatta a yi amfani da carbi, wanda Malam Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi Malam Lawan Triumph suka fito suka yi masa da raddi, kamar yacce muka kawo raddinmu da Malam Lawan Triumph ya yi wa Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami a wannan tashar, sannan muka mayar masa da amsa. To a yanzu haka Sheikh Ahmad Imam ya kawo hujjoji gamsassu wanda suke nuna ya halatta a yi amfani da carbi, sannan ya mayar masa da raddi game da raddin da suka yi wa Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Ku kasance da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin wannan raddi. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raddi zuwa ga Malam Idris tare da Triumph akan zantukar da suke yi kan tasbaha. Da farko dai shi Malam Idris, idan bai manta ba, shekaru 10 baya lokacin da ya zo da cewa tasbaha bidi'a ne, na masa raddi kasuka masu yawa a game da cewa tasbaha sunna ce. Sannan idan bai manta ba, mun ɗauki tsawon lokaci muna kai kawo a dangane da wannan matsala. Sannan abu na biyu, a game da zantukar da na ji shi ma Triumph ya sake kwanan nan a game da zance da Malam Isa Ali Pantami ya yi akan cewa ya yi ruju'i a dangane da tasbaha, da ya mata ɗaukan a zafi har yana cewa bidi'a, kamar yadda alhamdulillahi Rijiyar Lemo shekaru 2 ko 4 ko fiye da haka na ɗan manta, shi ma ya yi irin wannan magana cewa da sun mata ɗaukan karin mahaukaciya, amma daga baya sun gane cewa lallai ba hakan ba ne, ma'ana dai sun dawo akan ganin cewa tasbaha abu ne mai kyau. To alhamdulillah, lallai yana da kyau da Malam Idris da Triumph ku gane cewa fa dangane da abin da ya shafi riƙe wannan tasbaha sunna ce, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga ana amfani da tasbaha bai hana ba. Ɗauki hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yadda, hadisin da Abu Dawud ya rawaita mujalladi na 2 shafi na 80, babu tasbihi bil hasa. Haka nan al-Imam Tirmidhi mujalladi na 5 shafi 562, haka Ibn Hibban mujalladi na 3 shafi 118, haka al-Imam Hakim Al-Mustadrak mujalladi na 1 shafi 732, haka Bazzar a mujalladi na 4 shafi 39. An Sa'ad bin Abi Waqqas annahu dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin wa bayna yadayha nawan aw hasa tusabbihu bihi, faqala ukhbiruki bima huwa aysar alayki aw afdal: سبحان الله عدد ما خلق في السماء، وسبحان الله عدد ما خلق في الأرض، وسبحان الله عدد ما خلق بين ذلك، وسبحان الله ما هو خالق، والله أكبر مثل ذلك، والحمد لله مثل ذلك، ولا إله إلا الله مثل ذلك، ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. الإمام الترمذي يتي حسن غريب، وصححه ابن حبان، وقال السيوطي في الحاوي صحيح، وقد تقدم تصحيح الحاكم. Na farko dai wannan hadisi ingantaccen hadisi ne. Baicin wannan hadisi akwai hadisin Safiya, baicin wannan hadisi akwai na Sayyiduna Ali, akwai hadisai dai, akwai kuma asar akan abin da ya shafi tabbatar da riƙe tasba. Wannan hadisi na Safiya da hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas shine wanda al-Imam Shawkani yake faɗa a cikin Nailul Awtar: wal hadithan al-akhiran yadullani ala jawazi addi tasbih bin nawa wal hasa wa kadha bis sibha li takririhi sallallahu alaihi wasallam li mar'atayn wa adam al-inkari alaihima. Sai yake cewa wal irshadu ila ma huwa afdal la yunafi al-jawaz.
Ka je ka duba maganganun da Al-Imam Shaukani ya faɗa a kai, za ka tabbatar da cewa lallai ba bidi'an ba ne, kamar yadda shi ma Fantamin ya magana haka ne. Mu tuni muka fahimci haka kuma muke sane da haka. Kuma tuntuni shi ya sa ma duk wanda ya fito akan cewa tasbaha bai halatta ba ko yake ganin ta a matsayin bidi'a, muke masa raddi akan cewa ba haka ba ne. To alhamdulillah, ya abu ne mai kyau shi Rijiyar Lemo yayi da yayi ruju'i, ya gane daidai ya dawo kan daidai din, kamar yadda shi ma Fantami ya gane daidai ya dawo kan daidai din. Wannan haka ake so, don kayi ruju'i ba kaskanci ba ne, ka gane abun da yafi ƙarfi yafi gaskiya ka dawo kansa, wannan abu ne mai kyau. Kuma maganar cewa hatta fahimtar da abun da ya shafi wasu daga ciki suke ɗauka cewa ma a'a, abun da ya shafi yatsun shi ya fi falala, wannan ita ma wata fahimta ce, fahimta ce kawai. Amma ni a wuri na wanda ya fi don Allah shi ya fi, sannan wanda ya fi daidai shi ya fi. Ma'ana dai wanda zai ƙidaya da tasbaha ya yi daidai ya fi wanda zai ƙidaya da yatsu ya ɓata. Haka wanda zai yi da yatsu ya yi daidai ya fi wanda zai tasbaha ya ɓata. Haka nan wanda kuma ya yi don Allah, don Allah duk cikinsu ya fi, ma'ana wanda ya yi don Allah dukansu ya fi su. So saboda haka ala ayi halin dai a gane cewa tasbahan nan sunna ce, annabi ya ga mace tana amfani da shi bai hana ba, don haka kai ba za ka zo ka hana ba, idan kana kai ne za a tambaye ka waye ya hana. Sannan Malam Idris da kake cewa wai a'a ana maganan cewa wannan tasbaha annabi sallallahu alaihi wasallam bai riƙe ba, to ai ba wai sai in annabi ya riƙe sannan abu zai zama hujja ba. Na farko dai mu sani hujja a cikin abun da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, maganarsa ko aikinsa ko abun da aka yi a gabansa bai hana ba. To annabi ya ga ana amfani da wannan tasbaha bai hana ba. Sannan da Allah ɗan uwa, kar in cika ku, akwai zantuka masu yawa tunda kaga wannan takaitaccen zance ne, kuma alhamdulillah na yi cikakkun bayanai akan abun da ya shafi hukuncin tasbaha. Amma ga duk wanda yake so ya yi bincike ya tabbatar da lalle tasbaha ya halatta ma ka ce mata sunna ce, ko ka sake ma'anar tasbaha da ma'anar sunna riƙonta ko amfani da ita, ka je ka duba Tuhfatul Ahwazi sharhu Jami'i Tirmizi, ka duba Aunul Ma'bud sharhu Sunan Abi Dawud, ka duba Tabaqatu Ibn Sa'd, ka duba Nailul Awtar na al-Imam Shawkani, ka duba Fatawa Salana Ibn Taymiyyah, ka duba Kitabu Zuhd na al-Imam Ahmad, ka duba Zawaid Zuhd na Abdullahi dan Imam Ahmad, ka duba Musnadul Firdaus na al-Imam Dailami, ka duba Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab, ka duba Al-Minha ta al-Imam Suyuti, yar kyauta musamman yayi akan abun da ya shafi tasbaha, wato sunniyatu sibha, zamtowar tasbaha sunna ce. Ka duba wato Musannaf na Ibnu Abi Shayba, ka duba Hilalul Hiffar na Mubarak Furi, ka duba Musnadul Bazzar, ka duba Tazkiratul Huffaz na Mubarak Furi, ka duba Jami'ul Kabir na Imam Tabarani, ka duba Majmu'atul Fatawa na Ibn Taymiyyah, ka duba Tagribut Tahdhib na Ibn Hajar, ka duba Muqaddimatu Fathil Bari na Ibn Hajar, ka duba Qawaidul Ahkam fi Masalih al-Anam na Izzuddin bin Abdussalam, ka duba Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, ka duba Ilamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim, ka duba Usulut Tahani bi Isbati Sunniyati Sibha na Mahmud Sa'id Mamdo, lokacin da yake raddi wa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani akan abin da ya shafi tasbaha. Kai ma sai ka dawo ka yi ruju'i kamar yadda Rijiyar Lemo ya yi ruju'i, kamar yadda Professor Isa Ali Pantami ya yi ruju'i. Na farko dai su da kansu sun faɗa, dukkaninsu da sun yi zafin kai akan cewa tasbaha bidi'a ne, amma sun sauka daga wannan sun dawo sun gane cewa ba bidi'a ba ne. To alhamdulillah haka ake so. To amma ku yanzu watakila ba ku bincikan ba ne, shi yasa Malam Idris da Triumph, lalle ina so ku koma ku yi bincike akan abin da ya shafi tasbaha, kuma sai kun daina cewa bidi'a, har yanzu ba ku duba ba. Mu tuni dama mun san sunnan ce. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Ahmad Imam kenan a yayin da ya mayar da raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da Malam Lawan Triumph da sauran wa'anda suka ƙalubalanci Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami a kan fahimtar da ya fito da ita, inda ya ce yanzu ya gane cewa yin amfani da carbi ba bid'a ba ne ba. A da yana kan fahimtar cewa yin amfani da carbi bid'a ne, amma yanzu ya gane ya tabbatar da ba bid'a ba ne ba, ya halitta a yi amfani da carbi, inda wa'annan malamai suka fito suka yi masa raddi. To Sheikh Ahmad Imam an ji yacce ya kawo hujjoji na yin amfani da carbi, inda kuma ya mayar musu da raddi game da abin maganganun da suka gaya wa shi Fantamin. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.